Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Insha Allah yau zan bayani akan manya-manyan exchanges waɗanda suke damawa kuma suke faɗa a ji a duniyar crypto. Number one za ku ga shine Binance, inda Binance shine ya zama na farko wanda yake trading with US dollar 95 billion 408,745. Sannan followed by Coinbase with $17 billion 905 million 215,177. Sannan akwai Kraken wanda ya follow with dollar 7 billion 303 million 0.13 thousand. Sannan kuma akwai plus 870. Akwai Bitfinex, shi ma is a good exchanger and I know it very well. Yana trading with 6 billion 447,909 447 million 909 thousand 0.19. Akwai Binance US, wanda da dama waɗansu san menene Binance. Kada ka ga Binance na farko ka ga Binance US shine a'a, shi Binance US su ma platform gare su wanda yake is like Binance namu, komai ɗaya ne, but mu a da muke Nigeria we cannot go inside Binance US. Sannan kuma ya zama na cewa shi sa na yi bayani akan cewa duk mutanen da suke amfani da Binance, they should not be using VPN. Idan za ka yi amfani da Binance, don't use VPN. Kada ka yi amfani da VPN because of idan suka detecting you are from US, sannan kuma you want to access your account with this Nigerian account, za su blocking ɗinka kuma za su iya sanya account ɗin on hold, sai ka je ka yi chatting da customer support, sun tabbatar da abin da ka yi amfani da shi, sannan za su release wannan account naka. Binance US shi wannan nasu ne kansu, duk wani tax da sauransu su waɗannan su suke biya. Sannan kuma yana da volume nashi which is 3 billion 68 million 917. Sannan akwai Gemini. Gemini is a good exchanger too. Yana trading with 1 billion US dollars 315,700 315 million 770. Sannan akwai crypto.com, waɗanda na san duk wani ɗan Najeriya maybe wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Crypto.com is a good exchanger waɗanda yana providing securities. Akwai abubuwa da dama waɗanda na wato security ne nashi. Sannan kuma you can buy BTC directly from their platform. Za ka using card ɗinka ka sai Bitcoin a tare da using crypto.com. But in Nigeria an tsayar da mu kan sayar da siya da sayar da Bitcoin using crypto.com. Sannan akwai Huobi exchanger, Huobi Global, wanda wasu da dama sun san shi, na trading with 34 million US dollar 899,188. Yana trading with, sorry, Huobi dollar 34 billion 899 million 186.698, shi ne trading volume nashi. Sannan muna da wato OKEx, mutane da dama sun san OKEx, yana trading with dollar 29 million 109 455. So sannan akwai KuCoin, akwai Gate.io, akwai Bitstamp, akwai Bithumb, akwai Bitso, akwai NiceHash, akwai ZB, akwai Coinbene, akwai Bithub, akwai Biki, akwai Lbank, akwai Changelly. There are many, akwai Coinsbit da duk sauransu akwai wannan. So waɗanda suka zo a top su ne waɗanda they are strong, they are very very strong, they are very very strong. Su waɗannan they are very very strong, waɗanda ana amfani da su ne wajen trading na wato cryptocurrency, wanda they are providing a big security for their customers. So waɗannan su ne waɗanda na ce za mu insha Allah gaba zan yi muku bayani akan big exchanger. Su ma duk waɗannan ba wai abubuwa, akwai su Latoken, akwai su sex.io, akwai eToro, akwai su Hotbit. Kun ga Hotbit yana can ƙasa. Akwai Macoin, akwai Nakasa, akwai xt.com, akwai abu. To there are many ne. Duk waɗannan abubuwa ne na exchanger waɗanda idan mutum yana so zai iya zuwa ya je buɗe account da su, ya yi duk abubuwan da suke bayani a kai, sannan ya amfani da waɗannan wato exchanges. Da wannan nake cewa sai an jima. Wannan na yi shi short video ne domin nuna mana bayani dangane da wato ita wannan kasuwa ta wannan crypto market ɗin. Akwai derivatives waɗannan su ma ɗin da ya gasu nan kuna gani. Akwai derivatives a irin su, irin in ka je ai za ka ga Binance ma akwai derivatives ɗin su, akwai waɗanda suke providing ɗin shi, akwai MEXC waɗanda suke trading, akwai KuCoin, Akwai Bitforex, akwai Base, akwai Prime, akwai Ctrade, akwai Perpetual Protocol. There are many. In kuka je Binance za ku ga akwai derivatives suna nan a under perpetual, za ku ga akwai waje da aka sa derivatives kaza. So su ma waɗannan trading ne da ake yin su na wato coins a cikin exchanger. So da wannan nake cewa sai anjima, goodbye.